بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, gaisuwa ta addinin musulunci gare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a yau yammacin Asabar a masallacin mu na sunna na nan Gwallaga a birnin Bauchi, yau 6 ga watan Safar shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 3 kenan ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Darasi na biyu daga cikin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin Suratul Baqara. Makon da ya gabata mun karanta aya ta 40 da kuma 41. Yau kuma da yardar Allah za mu ɗora daga nan. Amma kafin nan akwai waɗansu matsaloli da suka rage da ba mu ambata su ba wanda ake bin mu bashin su a cikin darasi na baya. Yau za mu ambace su kafin mu yi darasi na yau in Allah ya so. Ba laifi ba ne ka sake karanta mana ayoyin wancan makon saboda mu tuno da waɗannan matsaloli mu gabatar da su kafin mu zo na yau in Allah ya so. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun karanta ya bani Isra'il اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. A cikin wannan aya ta biyu akwai matsaloli da muka yi tambaya a kansu kuma ba mu ba da amsa ba a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku yi musayar ayoyi na da wani tamani kaɗan na abun duniya da za a baku kuna matsayin sai da ayoyi na domin ku sai abun duniya ko ku samu abun duniya da su. To sai muka ce wannan faɗin cewa kar a yi amfani da ayoyin Allah domin neman duniya yana buƙatar waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da wannan. Farko dai asali wannan Allah yana magana da Ahlul kitabi ne, amma idan Allah ya yi hani ko mawaye ne ya hana, to dukkan bayi sun shiga ciki sai dai waɗanda Allah ya ce ban da su. Haka kowa waye Allah kaji ya yi umarni a Alƙur'ani ko da mutanen baya ne, To har da ku a ciki, sai dai in kun ji a taku shari'ar an ce ban da ku. Don haka tunda Allah ya ce kar ai musayar ayoyinsa a sai da su domin neman abin duniya, mu ma wannan ya shafe mu. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu yin amfani da ayoyin Allah don neman duniya. Su Ahlul kitabi, duk mutumin da ya zama mai neman duniya da ayoyin Allah, a wurin Ahlul kitabi ya gaji wannan. Su ne farkon waɗanda suka fara wasa da ayoyin Allah. Malaman cikinsu da masana daga cikinsu sai su yi amfani da malantarsu domin su yi kuɗi, su yi amfani da iliminsu domin su samu abin duniya. To duk wanda ya zama daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da wannan hali, to ya gada ne daga wurin Ahlul kitabi. Su sananne ne haka a wurinsu tun a zamanin annabawansu suna nan, waɗanda suke da sani daga cikinsu. Ɗaya daga cikin hanyar munafuncinsu da irin munafukansu suka bambanta da irin namu na yanzu ko lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine su rinka ha'intar annabawan da saƙon da suka zo da shi, su su rinka samun abin duniya da saƙon. Wannan ya ci gaba har ya zuwa yanzu. Idan kana neman waɗanda suka fi kowa arziki da sunan addini, to ka samu Ahlul kitabi, musamman kuma mu a nan makwabtanmu Kiristoci. Manya-manyan malamansu waɗanda suka fi kowa ilimi a cikinsu, su suka fi kowa arziki. Yanzu in kana list ɗin waɗanda suka fi kowa arziki a ƙasan nan, waɗanda suka zama manya-manyan biloniyoyi, to manya-manyan fastoci waɗanda suka yi establishing coci-coci nasu na kansu, suke cin taron mutane da abin da ake basu na kuɗin neman albarka, da shi suke tarawa suke yin arziki. Wannan a sane yake, ba a ɓoye ba. Ko wato cibiyar Forbes wadda take fitar da tsarin waɗanda suka fi arziki a duniya tana sa manya-manyan fastocin Najeriya a cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Ga abin da yake bayyane: mutum 10 cikin waɗanda suka fi kowa arziki daga cikin manya-manyan fastoci a Najeriya. Pastor Chris Okotie, shugaban cocin Pentecostal Church wadda take da cibiya a Lagos, biloniya ne. Apostle John Suleiman, wanda ke jagorantar cocin Omega Fire Ministries wadda take da cibiya a jihar Edo. Bishop Oyedele Oritsejafor, tsohon shugaban CAN na Najeriya, wanda aka kama shi da jirgin samansa private jet makare da dalolin Amurka a ƙasar wato South Africa a kwanakin baya da kuka sani. Shugaban cocin Word of Life Bible Church, da Pastor Sam Oyedemi, shugaban cocin Daystar Christian Center a Lagos, da Paul Enenche, shugaban cocin Dunamis International Center. Duk waɗannan da nake faɗa manya-manyan billionaires ne waɗanda sun mallaki jiragen sama nasu na kansu, daga kan guda ɗaya zuwa biyu zuwa sama da haka, har zuwa wanda ya fi kowa kuɗi a cikinsu, wanda yana ɗaya daga cikin list ɗin waɗanda suka fi kowa kuɗi ma a Najeriya, shine David Oyedepo, shugaban cocin Living Faith Church. Waɗannan mutane dukansu an san su da ba su da komi sai sakamakon sunan addini wanda waɗansu ke zuwa suna biya domin neman su su haɗa su da Allah. Su kuma sai su ɗauki kuɗinsu su tara, sai zama mallaka ce tasu ta kansu. Sun mai da aikin coci ya zama kamar enterprise ne, kamar ka buɗe kasuwa ne idan dai ka buɗe coci. Shi yasa kowa ke ƙoƙarin yanda zai yi ya wuce ɗan uwansa, yawan jama'arka yawan jarinka. To Allah ya ce mu malaman musulunci kar su yi koyi da irin wannan, domin in kai haka ka yi abin da Allah ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya rufa asirin malaman addini. Ba za ka taɓa ganin irin wannan list ɗin ba, duk da cewa wato ita wannan cibiya da take fitar da wato alƙaluma na masu arziki ai ba a ɓoye yake ba, duk mutum mai arziki za a fitar, amma babu malamin musulunci ko mutum ɗaya daga cikin wannan list ɗin. Duk malamin musulunci da aka same shi da wannan, za ka samu ɗan kasuwa ne, ko malamin musulunci ne amma kuma mai yiwa yana harkar jiragen sama, malamin musulunci amma yana harkar abu kaza da abu kaza, sai zama wancan ne ya sama masa arziki amma ba a masallaci ya samu ba. Walillahi alhamdu wal minna. To Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila.
Yana daga cikin abin da wannan ayar take nuna mana cewa ba yana magana akan Ahlul kitabi kaɗai ba ne. Ko da baka yi kuɗi mai yawa irin na 'yan Ahlul kitabi da ke amfani da coci don su samu kuɗi ba, kai ma idan ka yi amfani da masallaci ko ka yi amfani da kotun shari'ar musulunci ko ka yi amfani da wani ofis da ke da alaƙa da addini wanda sai an ja aya ake yin aiki a ofishin, ko sai an ja hadisi ake yin aiki a ofishin. Muna da hukumomi da yawa waɗanda suke da alaƙa da kula da addini ko da na gwamnati ne. Muna da kuma cibiyoyi ko ƙungiyoyi masu zaman kansu na addini waɗanda da sunan addini suke tafiya kuma ake iya samun kuɗi ta hanyarsu. To idan ka yi amfani da ƙungiya ta addini ko ta cibiya ta addini don ka azurta kanka, kai ma ka faɗa cikin wannan aya. Haka al-Imamu Shaukani ya faɗa a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, ya ce man ya'khudhu rishwata ala ibtali haqqin amara Allahu bi aw ithbati batilin naha Allahu an faqad ishtara bi ayati Allahi thamanan qalila. Duk wanda shi ma yake karɓar wani kuɗi na cin hanci ko wani kuɗi na haram wanda aka tara don addini, amma yayi amfani da juya wata aya da ta ce haram don ya mai da shi halal, ko wani hukunci da ya ce halal don ya mai da shi haram, shi don ya samu wani abu nasa na ƙashin kansa, yana cikin waɗanda suka sayar da ayoyin Allah don su sai duniya. Fa'ida ta uku ita ce, duk wanda a yanzu ya yi amfani da ayoyin Alƙur'ani domin ɓatar da mutane, musamman kuma waɗanda suke yin sihiri da ayoyin Alƙur'ani, waɗanda mata ke zuwa wurinsu. A yanzu hakan nan muna da mutane matsafa masu sunan malamai ko bokaye masu sunan malami, da mace za ta je saboda neman kasuwa na karuwanci, ya ɗauki pant ɗinta ya rubuta ayatul kursiyu da jinin hailarta ya bata ta sa don ta samu kasuwa. Sannan akwai waɗanda su kuma za su yi rubutu akan allo, su rubuta ayoyin Allah su bayar a wanke a sha saboda a yi saɓon Allah ko saboda wani sihiri. Duk wanda ya haka faqad ishtara bi ayatin lahi thamanan qalila. Sannan yana daga cikin waɗanda suka faɗa cikin wannan shine waɗanda suke karanta Alƙur'ani su yi sauka don a biya su kuɗi. Malamai sun ce yana ɗaya daga cikin hanyoyi na cuwa-cuwa da addini. Mutum ya zo ya ce maka ina so a yi mun saukan ƙur'ani, a yi mun addu'a, kai kuma sai ka ce ya biya ka. Wannan farashin da ake biya akan karanta Alƙur'ani, ai ayoyin Alƙur'ani ba na sayarwa ba ne. Ana karanta Alƙur'ani ne hudan lil muttaqin. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Me ya haɗa shi da batun a ɗauka a karanta don a biya ka kuɗi, kai kuma wane ya samu biyan buƙata? Ba laifi ba ne mutum ka ce ya taya ka da addu'a ya maka addu'a, kai kuma ka ɗauki sadaka ka bashi saboda ya maka addu'a. Amma ciniki akan saukar Alƙur'ani da waɗansu mutane suke yi, kowace sauka akwai kuɗinta ma na musamman. Wani zai karɓi sauka 60, wani zai karɓi kwangilar sauka 1000, sai raba wa alarammomi su yi. Wani kuma ya ce shi zai yi shi kaɗansa, sai ya zauna ya karanta ƙul huwallahu ahad sau uku, li'annaha ta'dilu thuluthal qur'an, sauka ɗaya kenan. Sai ya yi irin wannan ya karɓi kuɗin ya soke. Wannan ishtara bi ayatin lahi thamanan qalila. Ba a yin saukan karatun Alƙur'ani don a samu kuɗi. Sannan baka kiran mutane ka ce ina buƙatar addu'a kai mun sauka, sai ka biya shi. A'a, wane ta yani da addu'a, kai kuma ka zo yin addu'ar sai ka karanta Qur'ani, ba laifi ba ne. Sai ya ɗauki wani abu ya baka da sunan sadaka, wannan ba laifi ba ne. Amma a jingina sadakar ko kyautar ko cinikin akan biyan farashin karatun Alƙur'anin shine ma'anan ishtara bi ayatin lahi thamanan qalila. Mun fahimta? Fa'ida ta gaba, to idan mutum ba an ce ya karanta Ƙur'ani ba ne don a biya shi, bi ma'ana ba sai da karatun ya yi ba, ya yi takara ne ko gasa da wani a wajen iya karatun, ko a wajen haddarsa, ko a wajen sauƙin, ko a wajen saurin sauka na gama iya karatun Ƙur'ani, sai aka sa ɗalibai su yi haka.
Sai aka sa farashi, wanda ya ci na ɗaya za a bashi kuɗi kaza, ko za a bashi mota, ko za a bashi kujeran Makka. Shin shi ma yana cikin wannan? Wannan shine abin da ake ce musabaka. Wannan baya ciki. Wancan mutum ya karanta ne dama saboda yana sayar da ayoyin ko karanta su don a biya shi, an ɗauke shi jingan aiki ne ya karanta don a biya shi. Wannan kuma ya yi ne don a ga wa ya fi iyawa a cikinsu, sai a zaburar da kowa ya iya sama da ɗan uwansa, saboda su yi fastabiqul khairat, su yi wa yusari'una fil khairat, yayi sabiqu ila magfiratin min rabbikum, yayi falyatanafasil mutanafisun. Wannan malamai suka ce ba laifi ba ne, kuma baya da alaka da yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila. Ga dalili a nan a cikin littafin Alfurusiyya na Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa da gafara, shafi na 381 zan karanto muku kai tsaye. Yana magana akan sharhin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Huraira da yake cewa la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw hafir. Hadisi ne ingantacce a cikin sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu tsere-tsere ko rigegeniya da har zai iya kaiwa a sa masa farashi ko a ce wane riga wane a ce ya ci, sai dai akan abubuwa guda uku: ko dai akan iya harbi, ko akan iya sukuwa kan raƙumi, ko akan sukuwa akan dawaki. Wannan shine ma'anan nasl aw khuf aw hafir. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yin tsere a cikin wannan, sai malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi babu tseren da yafi samun approval a musulunci kamar tseren da za a yi wanda za a koyi ƙarfi don jihadi. Amma laɗin nan ba yana nufin kar a yi sai wannan ba, yana nufi ba wanda ya kai irin wannan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju Arafa, ba yana nufi alhajju arafatun faqat. Ai kowa san a cikin hajji akwai dawafi, faman hajjal baita fala junaha alaihi an yatawafa bihima, shi ma yana cikin hajji, amma Annabi ya ce alhajju Arafa. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la riba illa fin nasi'a, ba ribar da ta kai ta nasi'a, ba yana nufi babu wata riba sai ta nasi'a ba, a'a, ai akwai ribal fadl. Don haka wannan hadisin yana nufi duk inda za a yi rigegeniya akan maganan tsere to babu kamar wannan. Amma tseren da za a yi da ba wannan ba ma, in dai akan halal ne ya halatta. Ina fata mun fahimta. Ibnul Qayyim Allah ya ji kansa yake cewa al musabaqatu ala hifdhil qur'ani wal hadithi wal fiqhi wa ghairihi min al ulum an nafi'a wal isabati fil masaili hal yajuzu bi iwad. Yace tambaya ce a nan, ayi musabaka akan haddar Qur'ani ko akan haddar hadisi ko akan ilimin fiqihu ko akan wani cikin ilimin muka masu amfani, ko da ba na addini ba ne, na zamani ne, ko kuma akan wata matsala da ake so wa zai iya gano amsarta wanda zai sa a samu wasa ƙwaƙwalwa ta ƙarin fahimta da ilimi. Ya ce shin ya halatta a yi kuma a sa kofi ko a sa kuɗi a ce wanda ya ci za a bashi? Dukkansu sun yi ittifaki cewa ya halatta a yi, amma shin a yi a sa farashi ya halatta ko bai halatta ba shine saɓanin. Ina fata an fahimta. Ya ce mana'ahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. Al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad duka sun hana a sa kuɗi ko farashi ko kofi da za a ɗauka sakamakon yin gasa akan karatun Alƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu. Ana fahimta? Sai ce wajawwazahu Abu Hanifa. Amma al'imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Bashir ya ce ya halatta. Wa shaikhuna, haka malaminmu, yana nufi Shaikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya qaddasallahu ruhahu, ya ce Ibn Taymiyya ya ce ya halatta. Wa hakahu Ibn Abdul Barri an Shafi'i, haka al-Imam Shafi'i ma ya faɗa kamar yadda Ibn Abdul Barr ya hakaito haka. Zuwa lokacin da malam ya ce faman jawwazal musabaqata alaiha, duk wanda ya halatta za a iya yin musabaka akan waɗancan abubuwa na harkar yaƙi kamar yadda yake cikin wancan hadisi na annasul da alkhuf da alhafir.
Bi'iwad ya ce a ce har asa za a ba da farashi a kai, fal musabaqatu ala ilmi aula bil jawaz. To ayi musabaka akan wani abu na ilimi shi yafi cancantar a ce ya halatta ma sama da wancan, domin da ilimi a wajen jihadi da ƙarfi a wurin jihadi wanne yafi muhimmanci? Ilimi shine farko, ai shine ma farko akan tauhidi, ballantana jihadi. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Don haka neman ilimi shine farko, don in ba ilimi ba za a yi jihadin ba. Sai ce idan ya halatta a ce ku yi tsere-tsere a baku akan doki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai ba sai Annabi ya ce muku ilimin da zai sa ku gane hakan shi kuma ya halatta sai an yi tsere-tsere a kai ba, ai ba sai Annabi ya faɗa ba. Wannan shine qiyasul aula. Jama'a mun fahimta? Don haka musabaka ta halatta kuma ba ta da wani ƙura a wurinta in dai mutum Ahlus sunna ne, daga jin wannan ya gamsar da shi. Fa'ida ta gaba, akwai wata matsala da ta faru a wata jiha daga cikin jihohin kudancin Najeriya da suka kira ni. Wannan abun ya ɗan kawo zafi a tsakanin malaman sunna, shine yin walima ko liyafa ta yayan ɗaliban da suka gama haddar Alƙur'ani, kuma a zo a raba musu kyaututtuka, kuma a yi bukukuwa yadda aka saba, a ci abinci da sauransu. Waɗansu daga cikin malamai sun yi zafi suka ce wannan bid'a ce. Kenan suna nufi yana cikin yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila. Malamin islamiya ya koyar da yara, daga baya bayan ya koyar da su kuma ya yi amfani da abun wajen nuna wa duniya cewa yaransa sun yi sauka, har shi a bashi kyauta ko a ba makarantar kyauta. Kaga idan bai halatta ba ya shiga cikin wannan ayar kenan. To shin da gaske ne bai halatta ba ko ya halatta? Wannan ya halatta kai tsaye. Ga dalili, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Abdullahi Ibn Umar a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza da'a ahadukum akahu, idan ɗayanku ya gayyaci ɗan uwansa wajen wata liyafa, falyatihi, to ya amsa wannan gayyatar, ursan, na aure ne, au nahwahu, ko waninsa ba aure ba. Walimar yayan ɗalibai ta shiga ciko bata shiga ba? Walimar suna don haihuwa ta shiga ciko bata shiga ba? Walimar ka gina sabon gida ta shiga ko bata shiga ba? Walimar ka ci makaranta ka gama digiri ko an ɗauke ka aiki ko ka dawo daga tafiya, ko walimar mata da suke yi kafin a yi walimar maza, duk wannan sun shiga cikin auna hawahu. Manzan Allah sallama ya bashi abu ɗaya ce ko na aure ko na waninsa. Idan ya halatta akan mutum ya dawo daga tafiya, alƙudumu minas safar, ko kuma akan kaciya wa yara kamar yadda magabata suke yi, yadda Alqadi Iyad ya faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim, ya ce magabata an same su suna yin walima har kala bakwai, banda na aure kenan. To idan an samu suna haka, to duk abin da a yanzu ka san da cewa na farin ciki ne, sai ka gayyaci mutane, ka dafa abinci, ka maida abin liyafa, ka ba su abinci su ci don su yi farin ciki akan wannan abin ko su taya ka murna, wannan ba laifi ba ne. Ka samu appointment sai ka yi walima ko waɗansu suka yi a madadinka. Ka samu damar gina gida sai ka yi walima ko waɗansu suka yi a madadinka. Wannan duka ya halatta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ursan aw nahwahu. An fahimta? Wannan kuma ita ce fatawar malamai, ita ce fatawar Allajnatu Da'ima. Duk da cewa waɗansu sun ɗan samu ruɗani na rashin fahimtar fatawar Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. An tambaye shi akan alwalimatu ala khatmil Qur'an, sai ce wannan bid'a ce. Kwarai haka ne, bid'a ce. Akwai ta al'ada da mutane suke a waɗansu ƙasashe, idan mutum ya ɗauko tilawar Alƙur'ani yana sauka don ya samu lada, yana kaiwa minal jinnati wannan, sai a kira jama'a, sai a yi biki na yayi saukan Ƙur'ani kafin ya sake ɗaukowa. Wannan bid'a ce, saboda shi karatun Alƙur'ani idan kana wannan ibada ce. Ina fata an fahimta. Ka sanya mata cewa idan an gama za a yi walima, kana buƙatar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Amma duk wanda ya zo bayan an zo yayin ɗalibansa sun gama hadda, ba zai ce maka yayi wannan saboda addini haka ake yi ba, ta yanda makarantar da bata yi ba kuma zai ce bata kyauta ba, bai jingina ta da addini ba. Wannan saboda farin ciki ne na yara sun yi karatu, a taya su murna. Ina fata an fahimta. Don haka wannan bayi da alaka da shi. Shi yasa malamai suka ce ko da malaman islamiyan ne, idan suka ce addini ne, ta yadda idan ba a yi ba ba a yi daidai ba, Ko suka ce wa iyaye za a yi, iyaye suka ce ba ma da kuɗi, mu ba za mu iya ba, sai suka ce dole sai an yi, suka alakanta shi da addini, wanda ya zama bid'a. Amma in sun ce al'ada ce tasu kawai, baban da ya ga shi ba zai yi ba, ba za a ƙaƙaba masa ba. Sannan ba za su yi amfani da abun su ɗora wa mutane wani haraji mai yawa da zai tsananta gare su ba. Sannan ba za su zo su cakuɗa maza da mata ba, ba zai sa su aikata wani abu na haram ba. Me zai sa ka haramta musu abin da Allah Maɗaukakin sarki bai haramta musu ba? Ina fata mun fahimta. Waɗannan su ne matsalolin da nake gani sun shafi karatun baya. Yanzu za mu yi karatu na yau in Allah ya so. Mai Allah ya ce?
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku gwamutsa gaskiya da barna, kar ku gwamutsa, kar ku haɗa gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, kuma ku ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wa aqimus sala, kuma ku tsaye da sallah, wa atu zaka, kuma ku ba da zaka, warka'u ma'ar raki'in, kuma ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Abinda waɗannan ayoyi suke nufi shine Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da yin huɗuba wa banu Isra'il tun daga inda ya ce ya bani Isra'il a baya, to sai ya ƙara musu da bayan umarnin da ya musu, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, sai adafi a kansa da cewa wala talbisul haqqa bil batil, kar ku rinka gwamutsa gaskiya da ƙarya, bi ma'ana wala takhlitu al haqqa alladhi ja'akum min indillah bil batil alladhi iftaraytumuhu min tilqa'i ahwa'ikum, kar ku rinka gwamutsa gaskiyar da ta zo muku daga wurin Allah da soye-soyen rayukanku da ku kuka kirkiro, sai ku haɗa a wuri ɗaya ku sa wanda bai gane bai ɗauka duka saƙon Allah ne. Akwai abin da Allah ne ya ce gaskiya ne, akwai abin da kuranku yake so amma Allah bai ce ba, sai ku haɗa su a wuri ɗaya sai ku jawo ayar, ko idan kun zo fassarawa ku shigo da naku sai su ɗauka duka haka Allah yake nufi, ko kuma a cikin ayoyin ma ku kawo ayoyin ƙarya waɗanda Allah bai ce ba ku ce duka Allah ne ya ce, ko kuma ku ajiye ayoyin a gefe sai ku ɗauko wata magana da idan mutum ya ji zai ɗauka gaske ne alhali ƙarya ne, sai ku haɗa tare da maganar gasken da jiya kuka faɗa suka gaskata ku a kai, yau kuma da kuka jawo su sai ku faɗi ƙarya sai su haɗa kamar yadda jiya kuka yi gaskiya yau ma gaske ne, ya zama kun yi khaltul haqqi bil batil, kun gwamutsa ƙarya da gaskiya. Idan kuka yi haka kuma zai zama wa taktumul haqqa, dole a ɓoye gaskiyar ai, ko kuma kar ku ɓoye gaskiya idan gaskiyar tana nan wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin cewa wannan gaskiya ce. Wa taktumul haqqa da kuma wala talbisu, wannan la nahiya ce, don haka talbisu kaga je zama majzum, don haka adafi a kansa ne wa taktumul haqqa, ba za a ce wa taktumuna ba, zai zama majzumun ne bi hadfin nun, ba daidai yake da ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqqa bil batili wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Wancan duka akwai nunun din, wannan ya ce lima, amma wannan kuma ya ce la, don haka sai ta zama wato za a cire nunun din, ko kuma ya zama wato mansubun ne bi hadfi an mudmara, ma'anansa wala talbisul haqqa bil batili wa an taktumul haqqa, wa fi kilal halatayn yajibu hadfun nun. Shi yasa ce wala talbisu, bai ce wala talbisuna ba, al haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa antum ta'lamun wawun din haliya ce, bi ma'ana la taktumul haqqa hala kaunikum ta'lamuna annahu al-haqqu min rabbikum. Kar ku ɓoye gaskiya bayan kun san wannan gaskiyar daga Allah take, kuma ku ki gaya wa mutane sai ku gaya musu son ranku. Idan kuka gaya musu son ranku, su tun da ba malamai ba ne, duk abin da suka ji daga bakin malam za su ɗauka saƙon Allah ne, alhali ɗazu ne kuka faɗi saƙon Allah, Kun rufe shi, kun zo faɗar saƙon zukatanku, su ba za su gane ba. Duk lokacin da mutum ya zariya daga zuciyarsa, za su ɗauka daga Allah ne. To mutum ya haka, ya yi ma'anan wato abin da Allah ya ce talbisuna alhaqqa bil batili wa taktumuna alhaq wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin hakan. Wa antum ta'lamuna annahu alhaq. Kar ku yi haka alhali kun san menene gaskiyan, ko kuma kar ku yi haka alhali kun san me kuke yi ba daidai ba ne kuma ku yi. Wa aqimus salah, sannan ku tsayi da sallah. Allah madaukin sarki a cikin wancan ayar abin da yake hanawa shine kar a rinka haɗa gaskiya da ƙarya a wuri ɗaya. Allah baya son haka. Allah kuma baya son ita gaskiya a ɓoye ta. In dai an san gaskiyar ce kuma an gano ta, to dole a faɗe ta ko mun ɗacinta. Allah ya hana kuma ya tsinewa waɗanda duk suke sanin gaskiya kuma su ɓoye ta, su kawo ƙarya ko ɓarna su faɗa a madadinta. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah ce waɗanda suke waɗannan, Allah ya tsine musu, kuma duk masu tsinewa sun tsine musu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Don haka akwai tsananin narkon azaba akan duk mutumin da ya san gaskiya kuma ya ɓoye ta, ya ƙi ya faɗe ta. Idan mutum ya san gaskiya kuma ya ƙi ya faɗe ta, to wannan yana cikin wata uquba ta cewa wata amana ce Allah ya bashi a hannunsa ya ce ya kai, sai ya ɓoye amanar ya ƙi ya isar da ita. Shi yasa wannan yana da buƙatar dogon bayani, amma zai zo cikin ayar ata'muruna nasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Sai Allah ya ce wa aqimus sala, kuma ku tsayi da sallah. Ma'anan aqimus sala shine adduha kama shuri'at lakum muwaffaratan shurutuha wa arkanuha fi awqatiha. Ku tsayi da ita, ku yi ta irin yadda aka shar'anta muku ita, kuna masu kula da sharuɗanta da rukunanta, kuma ku yi ta akan lokacinta. Wannan shine ma'anan wa aqimus sala. Wa atuz zaka, kuma ku ba da zaka, shine adduha kama umirtum ila mustahiqiha muwaffaratan shurutuha wa arkanuha. Ku ba da zakka ga waɗanda suka cancance ta, ta yadda ya cancanta a bayar a lokacin da ya cancanta. Wannan shine wa aqimus sala da kuma wa atuz zaka. Waɗannan tagwaye ne guda biyu da Allah ke haɗa su a ko'ina. Irin yadda ka ji da wannan lafazi, kamar yadda al-Imamu al-Qurtubi yake cewa amrun ne ma'anahul wujub, umarni ne da yake nufin wajibi. Haka Allah ya maimaita su wa aqimus salata wa atuz zaka, ko fa aqimus salata wa atuz zaka, har guda 12 a cikin Qur'ani. Dukkan su kuma abin da suke ɗauke da shi guda ɗaya ne. Dole a tsaye da sallah, dole a ba da zakka. Idan kai ɗaya ka bar ɗayan, to ɗayan ba zai cika a madadin ɗayan ba. In dai har ka zama cikin waɗanda suka cancanci su ba da zakka, to duk sallarka ba za ta kuɓutar da kai ba don baka cika ayar ba. Warka'u ma'ar raki'in, sannan Allah ce ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Allah yana nufi wa sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. To amma sai Allah abbara ani salati bir ruku' li'annahu juz'un min as-salati wa ruknun minha. Allah ya faɗi ruku'u a madadin sallah saboda dama ruku'u rukuni ne a cikin sallah. To Allah yakan faɗi rukuni yana nufin gaba ɗaya abin, don ya nuna maka muhimmancin abin a cikin sallah ya kai yadda in babu shi babu sallah. Shi yasa a madadin sallah ma aka faɗe shi. Duk sallar da babu ruku'u ba sallah ba ce. Shi yasa Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, yana nufi wa sallu ma'al musallin. Duk sallar da babu sujada ba sallah ba ce. Shi yasa Allah zai amfani da sunan sujada yana nufin sallah ne. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, yana nufi kai sallah. Sai aka faɗi sujada kadai saboda juzu'i ne da ba za ka iya raba shi ba da sallah. Haka kuma tsayuwa a cikin sallah, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a cikin sallah saboda shi ma rukuni ne a ciki.
Haka kuma karatun da ake yi na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa abin da ya sawwaka cikin sallah rukuni ne, dole sai an karanta Fatiha. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajri. Inna yana nufi wa salatal fajri. Inna qur'anal fajri kana mashhuda, don ya nuna maka muhimmancin karatu a cikin sallah. Mu gane wata hikima ta Ubangiji. Dukkan abubuwan da suke su ne positions ɗin cikin sallah, Allah ya ba da ayar da ta wakilce su don ya nuna maka sallar dama tsayuwa ce da sunkuyo da kuma sujada da kuma zama, shine gaba ɗaya sallar. Shi yasa Allah ya faɗi duka waɗannan, sai ɗauki kowane rukuni a ciki sai ya mai da ita a matsayin aya a madadin sallar. Kaga tsayuwa ya faɗe ta mun ji, da abin da ake karantawa a cikin tsayuwar ya faɗa wa Qur'an alfajir. Haka a cikin ruku'u ya faɗi ruku'u, haka a cikin sujada ya faɗi sujada. A cikin sujada su kuma abin da ake karantawa a cikin su shine tasbihin da yake ciki. Shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Kaga sabbihu laylan tawila sai faɗi tasbihi, yana nufin sallar ne, saboda tasbihin yana cikin sujada kuma yana cikin ruku'u. Don haka waɗannan rukunai ne a cikin sallah waɗanda idan babu su sallah ba za ta cika ba. Allah maɗaukin sarki yakan iya haɗa su kuma a wuri guda, kamar yadda Allah ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'a'is sujud. Masu ruku'u, masu sujada. Kaga yana nufi wal musallin, sai ya sa musu ruku'u da sujada tare. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, yana nufi sallu, ku yi sallah. Kaga yana nufi a madadin sallar sai ya ɗauki ruku'u da sujada don ya nuna maka muhimmancin ruku'u da sujada a cikin sallah. Don haka wannan shine ma'anan warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu sallah. Ibnu al-Imam al-Qurtubi a nan, Allah ya masa rahama, yake cewa warka'u ma'ar raki'in, wannan ma'a din ya ce tufidu al-ma'iyyata wal jam'iyya, tana nufin yi tare. Kamar Allah yana cewa Ahlul kitabi ne, wato sallu ma'a Muhammadin sallallahu alaihi sallama wa atba'ihi wa abudullaha ta'ala ma'ahum takunu minal mu'minin. In zai tabbata a ce kun yi imani da Allah, to warka'u ma'ar raki'in, ku zo ku rinka yin sallah tare da masu ruku'u, shine Annabi sallallahu alaihi sallama da shi da mutanensa mabiyansa, ku rinka yin sallah tare da su. In ba ku yi tare da su ba, to imanin ku bai cika ya zama imani ba. Wannan a taƙaice shine tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu, sai fa'idojin da suke cikin su. Fa'ida ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wala talbisul haqqa bil batil, kar ku rinka haɗa gaskiya da ƙarya. Wannan ayar babban saƙo take isarwa da kuma ƙusa akan mutanen da muka yi magana akan su a baya, waɗanda suke gani za a iya khaltul adiyan, a haɗa addini a wuri guda. Suna gani da addinin Kirista da addinin Yahudu da addinin Musulunci, suna ce musu al'adiyanul Ibrahimiyya, addinai ne wanda suka samo tushe daga Annabi Ibrahim. Saboda Annabi Musa da Yahudawa suke bi jikan Annabi Ibrahim ne. Addinin Kirista da suke bin Annabi Isa ɗan Maryam jikan Annabi Ibrahim ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama jikan Annabi Ibrahim ne. Sai suka ce duka a gida ɗaya aka haife su, uba ɗaya ne, uwa kowa da tasa. Don haka ku tunda gidanku ɗaya, ai addinin kuma ɗaya, shine ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, ba bambancin addini. Wannan ƙarya ce. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar a haɗa gaskiya da ƙarya. Shi yasa waɗansu suka yi ƙoƙari yanzu wai za a iya haɗa Ƙur'ani da Bible da kuma littafin wato Attaura, da Old Testament da New Testament da Alƙur'ani, sai a yi musu guda ɗaya. In ka buɗe wannan shafin sai aka faɗi ayar da take magana kan Ƙur'ani, sai a kawo su ayoyin da suke kama da irin wannan a Bible da kuma Attaura, sai ka gane cewa duk tafiyar ɗaya ce. Ƙarya ne, ba ɗaya ba ce. Akwai wani da ake ce masa Ijaz Naqvi, ba Amurka ne, ɗan San Francisco, likita ne wanda ya yi Dan wani abu na yaƙi da jahilci a karatun addini, amma sai zama masa ƙaramin sani kukumi. Wai shi born again Muslim ne, sai rubuta wani littafi wanda ya sa masa suna The Three Abrahamic Testaments. Littafi ne guda ɗaya wanda ya haɗa ƙur'ani, sai ka haɗa ka buɗe sai ka ga a ikon Allah, duk ashe daga wuri ɗaya ne, ana ta rigima a kai, duk ubangijin ma ɗaya ne. So in ka buɗe ta nan ka ga maka gaskiya, sai ka je can gaba ka buɗe ka ce shi ma nan gaskiya ne, sai ka haɗa duka. Idan aka je wurin Allah sai ka ce kai wani addini kake yi, sai ka ce duka addinin ka na yi. To amma za su haɗu duka su zama ɗaya? Ba za su taɓa haɗuwa duka su zama ɗaya ba. Shi yasa aka haɗa musulmi da Yahudu da Kirista, sai aka ce da su kowa ya tabbatar mana da abin da zai sa a ce shine kaɗai ɗan aljanna, sauran 'yan wuta ne. Aka kira ba Yahude, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, kuma ya ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Kirista ma ya zo ya gama nasa. Musulmi da ya zo sai ya ce idan aka je lahira Allah ya ce Yahudawa ne za su je aljanna, ya ce ni ma musulmi zan je don suna bin Annabi Musa ne, ni kuma na yarda da Annabi Musa. Idan aka je lahira aka ce Kirista ne za su je aljanna, ya ce ni ma zan je saboda ni ma na yarda da Annabi Isa. Amma in aka ce ni ne zan shiga aljanna, su su baka amsa za su je ko ba za su je ba. Fa buhital ladhi kafar. Fa'ida ta gaba ita ce Allah maɗaukin sarki ya ce wa taktumul haqqa, bi ma'ana wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kar ku rinka ɓoye gaskiya alhali kun sani. Don haka haramun ne ɓoye gaskiya. Yana daga cikin ɓoye gaskiya shine a tambaye ka abin da ka sani a addini kuma ka ƙi faɗa. Duk abin da ka sani aka tambaye ka to ka faɗa iya abin da ka sani, ko da ya saba wa fatawar waɗansu, kai abin da ka sani nan ka faɗa. Sannan ko da in ka faɗa zai sa a zarge ka, to Allah ce wala ya khafuna laumata la'im, shine wala taktumul haq, kar a ɓoye gaskiya. Shi yasa in ka zo da'awa ta sunna guda ɗaya ce kawai, hanya ɗaya, sawa'un suna so ko ba sa so, dole ka ce kullu bid'atin dalala. Shine in ko ka ƙi ka ɓoye, to ka zama wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Haka in ka zo magana akan addinin musulunci, dole ne ka faɗi gaskiya cewa addinin musulunci daban, wani addinin kuma daban, kuma duk wanda bai yi addinin musulunci ba ya ɓata. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Boye wannan yana cikin kitmanul haqq. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ce wa antum ta'lamun, idan kun sani. Wanda aka tambaye shi abin da bai sani ba, wannan ayar bata hau kansa ba. Allah ya ce kar ku ɓoye ne wa antum ta'lamun alhali kun sani. Idan aka tambaye ka abin da baka sani ba, amsar ka ita ce Allahu a'lam. Da abin da baka sani ba, da abin da kake shakka, duka Allahu a'lam. Fa'ida ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki wato ya gaya mana cewa ya ce wa banu Isra'ila kar su ɓoye gaskiyar da suka sani. Malamai suka ce ma'anan wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, ai wa taktumul haqqa alladhi ta'rifunahu fi sidqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi tajidunahu maktuban indakum fit tawrati wal injil. Kar ku ɓoye wa mabiyanku cewa akwai maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila da At-Taura. Shine ma'anan wa taktumul haqqa. Saboda su in suka zo sai su canza ayoyin da suka yi magana akan Annabi, sai su ce ba shi ake nufi ba. Ba kiristan da zaka tambaya wanda ya sani, kuma da yawa daga cikinsu sun sani akwai ayoyi a cikin Bible daga kan Old Testament zuwa New Testament sama da 100 a cikin Bible da suke magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in dai ka matse mutum yayi tawilinsa in ba annabi ba ne, ayoyin ba za su taba iya fasaruwa akan wani ba, amma ba zai yadda ya faɗa ba. Shine taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Fa'ida ta gaba ita ce sallah farilla ce. Allah ce wa aqimus sala. Idan Ahlul kitabi an ce su yi sallah, kai da ba Ahlul kitabi ba sai an ce kai sallah. Wa atu zaka, Allah ce a ba da zakka, wajibi ne ka ba da zakka in dai ka yi imani da Allah. Fa'ida ta gaba ita ce ya nuna mana cewa ruku'u rukuni ne a cikin sallah, tunda Allah ya ambace shi a madadin sallah.
Duk wanda ya yi sallah bai yi ruku'u ba, to sallarsa ba ta yi ba. Haka duk wanda ya sallah bai yi wani daga cikin rukunan sallah ba, sallarsa ba ta yi ba. Wannan aya tana cikin dalili da yake nuna cewa barin rukuni a sallah, sallar ta ɓaci ko kuma raka'ar ta rushe idan da kuskure kai haka. Amma idan da gangan kawai sai ka wuce sujada, to kawai sai dai ka tashi ka sake sabuwar sallah, ba ma za ka koma da baya ba saboda ka bar rukuni da gangan. Ina fata an fahimta. Wanda ya bari da kuskure shine sai ya koma idan ana iya komawa. Idan ka tashi daga wani rukuni sai ka zarce baka yi shi ba, to idan baka sake dawa a wata raka'ar zuwa irin wannan rukunin ba, to za ka iya komawa. Ga misali, ka yi sami Allahu liman hamida, sai ka ɗauka ai ka gama karatun sura, sai ka yi alƙanutu a lokacin, sai ka rikice, sai ka ɗauka yanda ake yin alƙunutu bayan ruku'u, yanzu ma bayan ruku'u kai, ashe kafin ruku'u ne, wanda ya halatta. Da ka gama sai kawai sai ka je sujada. Ina fata mun fahimta. Da ka je sujada kaga an bar ruku'u ba a yi ba, aka yi sujada har biyu, aka taso ana karatu, kuna fahimta? To sai aka tuna a wannan lokacin ba jefar da raka'ar za a yi ba, wannan tsayen da ake din sai a yi ruku'u, sai a koma da baya saboda ba a zagayo inda ruku'u take ba. Ina fata an fahimta. Haka idan ka manta sujada, in dai baka dawo a raka'a ta gaban har ka dawo wurin sujada ba, kawai sai kai in ma kana tsaye ne sai kawai ka koma sujada, sai ka dawo sai ka ci gaba daga baya ka yi ba'adi. Amma idan har ka kai inda wancan rukunin yake ka dawo kansa, to kawai sai ka jefar da raka'ar, sai ka ci gaba. Idan ka gama sallah sai ka ƙaro wata raka a madadin wancan, daga baya sai ka yi ba'adin. Ina fata an fahimci wannan. Saboda Allah ce warka umma arraki'in, ku yi ruku'u, don haka dole sai ruku'u ta zo a cikin sallah. Sannan wannan da Allah ya ce a yi ya nuna yana da muhimmanci, shi yasa malamai suka ce dole ne a yi ta'adil ko al-i'tidal a cikin ruku'u da sujada da kuma sauran gaɓoɓi na sallah waɗanda ake ce musu ar-rukun. Duk wata gaba ta sallah da ta zama rukuni, idan baka daidaita ta ba, kamar yadda Allah ya bata muhimmanci, kai ma in ka je ka bata muhimmanci, to sallar ka bata yi ba. Duk wanda ya zo ruku'u sai ya botso kawai haka sai ya tashi, sallarsa bata yi ba. Duk wanda ya zo sujada sai ya matse kansa ya wata irin sujada ba daidai irin yadda Allah yake so a masa sujada ba, sujada bata yi ba. Kar ku ɗauka don baka yi sujada ba ne kawai sallar ka bata yi ba. A'a, idan baka yi sujada daidai ba ma sallar ka bata yi ba. Shi yasa ake ce al-i'tidal rukunun min arkani sala, daidaita ruku'u da sujada da tsayuwa rukuni ne a sallah. Kar ka ɗauka yana cikin mustahabban sallah ne ka yi sujada mai kyau ka daidaita bayan ka, a yana cikin farillan sallah ne. Kamar yadda idan ka zo sallah zaka iya a tsaye sai ka jinginu da sanda kai sallar, ai sallar ba ta yi ba. Ko zaka iya a tsaye sai ka yi a zaune, sallar ba ta yi ba. To haka kuma idan mutum ya zo ruku'u sai bai miƙe bayansa ba sai ya dunkule haka yadda waɗansu suke yi, ko ya zo sujada sai ya takure kansa bai miƙe bayansa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sujada ba, sallarsa ba ta yi ba. Irin wannan sallar ne wani mutum yayi, Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ina fata an fahimta. Don haka mutane da yawa da zaka ga suna sallah, don Allah mu zama jakadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ga mutum yayi sallah irin wannan sallah jaga-jagar, ba ruku'u mai kyau, ba sujada mai kyau, saboda yana sauri zai koma kasuwarsa, ko zai ci gaba da sha'aninsa, ko zai ci gaba da kallon ƙwallo, kaga yana sallah haka, yana gama ka ce masa baka yi sallah ba, ya zama dai an kafa masa hujja, in ya ga dama ya sake, in bai ga dama ba shikenan ka sauke, don kar ka yi wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ina fata mun fahimta. Hadisi ya tabbata cikin sahih cewa Huzaifa ibn al-Yamani ya zo ya ga wani ya dunkule bayansa a ruku'u, sai zai ce masa wannan ruku'u da kai, in mitta ala zalika, in ka bari har ka mutu irin ruku'in da kake yi kenan, ya ce mitta ala ghairi fitratin lati fatara Allahu alaiha Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, ka mutu ba akan hanyar Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga babbar magana ce. Haka Umar ya taba zuwa ya ga wani yana sallah yayi botso a sujada irin haka, sai ya lacce shi, sai da ya faɗi ya ce masa lawa, ya ce masa wannan sallar da kai, kai baka yi sallah ba kuma baka zauna ka huta ba.
In exercise kake so ka yi, ka je filin ƙwallo, amma in sallah za ka yi, ka yi sallah. Warka'u ma'ar raki'in. Mun fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi tare da masu yi. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa a yi sallah tare da masu yi a sallar jam'i. To wannan a yi sallah tare da masu yi a yi jam'i mustahabbi ne, a ina nufi sunna ce ko wajibi ne? Idan wajibin ne, alal kifaya ko alal a'yan? Wannan guda uku shine sabanin malamai. Waɗansu suka ce sunna ce mu'akkada yin sallar jam'i, saboda Allah ya ce warka umma raki'in, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Sallar jam'i tafi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Don haka tun da ya ce tafi, ana so ka yi kenan, ba wajibi ba ne. An gane ko? Hadisin Abdullahi bin Umar, kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, shine ra'ayin Malikiya, shine ra'ayin Hanafiya, shine ra'ayin Shafi'iyya, cewa wato sallar jam'i sunna ce mu'akkada, ba wajibi ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, wajibi ne amma alal kifaya. Wajibi ne ta yanda idan waɗansu sun zo masallaci sun yi, to sun ɗauke ma wasu, wasu suna iya yi a gida, amma dole a yi jam'i. In ba za ka samu jam'i ba, wajibi ne ka zo ka yi a masallaci. Amma in za ka iya samun jam'i ko a musalla ko a gida ko a kasuwa ko baka zo masallaci ba, ba wajibi ba ne in dai waɗansu za su yi. Amma in ba za a yi ba, wajibi ne kai ma dole ka sai ka zo. Ina fata an fahimta. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, shine ra'ayin al-Imam Nawawi a sharhin sa na wannan hadisin a cikin Sahih Muslim da kuma a cikin Al-Majmu'. Shine kuma ra'ayin ma malaman Hanabila, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni haka ya faɗa, cewa farilla ce amma alal kifaya, wasu na ɗaukewa waɗansu, sauran mutane suna iya yi. Shi yasa yake cewa wa tasihhu fil baiti was sahara, ya halatta ka yi jam'inka a gida. Wannan shine ra'ayin malaman Malikiya da yawa, zaka ga sun faɗa cewa kana iya zama da matarka ko ma da kuyangarka, in ka ja ta ka tsaya a nan ta ɗan kai kai ta bayan sallar ta yi, ku riga kun yi jam'i. Warka umma arraki'in, Allah ce ku yi tare da wasu, kar kai kai kaɗai. An fahimta ko? Amma malaman Zahiriya, wanda sun samu goyon bayan wasu malamai kamar Shekul Islam Ibn Taymiyya da Malam Ibn Uthaymin, duk wanda yake karanta fatawarsa zai ga ya ce sallar jam'i wajibi ne, ko a halin tafiya kake wajibi ne, balle kana zaman gida, in dai kai namiji ne. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, in dai kana tare da su ana yaƙi ma, to kai ka tsayar musu sallah, ka zama liman su bi ka a jam'i. Idan ana yaƙi Allah bai sauke musu ya ce kowa yi sallarsa shi kaɗai ba, yaya za a ce kuma sallah wato a gida a ce shi kuma ya halatta ka yi kai kaɗanka? Ana fahimta da kyau ko? Don haka sai suka ce sallar jam'i wajibi ne. To wannan zancen ya fi ƙarfi saboda wannan dalilin. To amma shin sallar jam'i wajibi ne? Ba sunna mu'akkada ba, amma sallar jam'in dole sai a masallaci, shine matsala ta biyu da ɗazu na fara shigar da ita. Ko kuma a'a, ko a gida kai ka saukar da wannan farilla ta yin jam'in. Sallar jam'i wajibi ne ko ba wajibi ba, wannan matsala ce daban. Sallar jam'i sai a masallaci ko zaka iya yin jam'i a gida, wannan kuma wata matsala ce daban, yanzu akan ta muke, mun gama da waccan. Sallar jam'i dole sai a masallaci, wannan shine ra'ayin Zahiriya. Sallar jam'i dole a yi amma ba dole sai a masallaci ba, wannan shine ra'ayin waɗanda na faɗa a dazu cikin malaman Shafi'iya da Hanabila. Sallar jam'i ba dole ba ne, kana iya yi kai kaɗanka, in kai a gida ma ya yi, amma in kai jam'in ya yi amma ya fi lada ne in kai kai kaɗai ma ya yi. Wannan shine ra'ayin jumhur. An fahimta? To amma sallar jam'i kuma a masallaci wajibi ne, in ji waɗannan suka ce, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin hadisin Abu Huraira, ya ce sora kaɗan da na sa an ɗauki itatuwan wuta da bakin wuta na je gidajen waɗanda ba sa zuwa masallaci na ƙona musu gida. Laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam thumma antaliqa ila rijalin la yashhaduna salata fa uharriqa alaihim buyutahum. Suka ce duk tausayin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya ƙona gida, wannan dole wajibi ne. Sannan hadisin Anas dan Malik na Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da ɗan jagora kuma masallaci in yana zuwa yana wahala.
Shin za a bashi sauƙi? Annabi ya ce masa an baka. Sai da ya juya annabi ya ce zo, hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah daga gida? Ya ce ina ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ajib, ka amsa, la ajidu laka rukhsa, ban sama maka wani sauƙi ba a shari'ar Allah, dole ka zo masallaci. Idan an yi haka wa makaho, to mai gani fa? Matashi mai gani da ido huɗu fa? Saboda haka wajibi ne sallar jam'i a masallaci. Amma su sauran malamai suka ce ba wajibi ba ne dole sai a masallaci. Su suka ce dalilinsu shine saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗansu da ya gansu ya yi sallah, su kuma suna baya ba su yi ba. Sai ce ma mana kuma an tusalli ya ma'ana, me hana kuma ku yi sallah tare da mu ba? Suka ce sallai na fi rihalina, mun yi sallah a gida. Sai annabi ya ce kar ku ƙara haka, ko kun yi sallah a gida, in kun zo kun samu ina sallah ko ana jam'i, ku bi jam'in, waccan taku sai ta zama nafila. Annabi ya ce tana ba ta yi kyau ba? Ya ce kar ku ƙara yin sallah a gida? A ya ce kar ku ƙara ganin ana sallah ku kuma ba ku yi sallah ba. Suka ce ya nuna ashe sallar ta yi. Na biyu suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato kamar yadda Nana Aisha ta ce ya yi sallah a gida, waɗansu suka zo suka bi shi har ya yi sallah a zaune, yana sallarsa a gida ne, suka zo suka bi shi lokacin bai da lafiya. Sai aka ce ashe ana iya yin sallan jam'i a gida, inda shi kaɗai da bai da lafiya ne mai wannan uzurin da sai ce ku ku je masallaci, ni kaɗai zan yi a gida. Sai bi su suna tsema, sai ce ku ku zauna duk da baku da lafiya, idan kuka bi liman fa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'in. Sai aka ce tunda ya yarda suka bi shi, ashe ya halatta a jam'i a gida kenan. Ina fata an fahimta. Ni dai zancen da yafi kwanta mun a rai shine wajibi ne ka je masallaci, amma idan ka yi sallah a gida na jam'i ma sallar ta yi, saboda waɗannan hadisai sun nuna sallar ta yi, waɗancan kuma sun nuna dole ne a zo masallaci. To sai mas'ala ta ƙarshe ita ce, shin yaya sallar jam'i ga mata kuma? Shin ya wajaba su ma ya shi ma mustahabbi ne mata suna iya zuwa jam'i? Eh, mustahabbi ne in ji malaman Shafi'iyya da Hanabila. A'a, ba mustahabbi ba ne in ji Malikiya da Hanafiya. Malikiya suka ce mata ba ruwansu da masallaci. Hanafiya suka ce akwai fitina a ciki, don haka su zauna a gida. Su Malikiya suka ce su mata ba a ɗora musu ba, amma in ta zo ta yi sallar ta yi, amma mace ta ja mace sallar ba ta yi ba. Hanafiya suka ce ba ɗora musu ba kuma ba mustahabi ba ne, amma in mace ta ja su sallar ta yi. Kun gane bambancin? To amma Hanabila da Shafi'iya suka ce mustahabbi ne, sunna ne gare su idan suna so, kuma in sun zo za su samu lada. Amma kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi sallah a gida ya fi musu lada, amma in sun zo su samu ladar jam'i, in sun yi sallah a gida kuma za su bi ladan biyayya da sallah a ɗakin miji. Amma ya ce wancan ya fi. An fahimta ko? Don haka yin sallan jam'in mata ya halatta kuma ya inganta a sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Mata a zamaninsa suna jan sallah, an samu a cikin sunan da athar. Nana Aisha ta zama limamiya, Ummu Salama ta zama limamiya, sannan Ummu Waraka ta kasance tana jan mata sallah, kuma har annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa mata ladanin da zai je ya kola kiran sallah, sai matan su je gidanta, shi kuma ya dawo ya yi sallah a wurin maza. Don haka wannan ya nuna cewa ba laifi ba ne sallar mata, kuma babu laifi idan sun yi jam'i a tsakaninsu, amma ita babu limamiyan da za ta wuce gaba, sai dai ta tsaya a tsakiyan sahu, yan mata suna gefen damanta da hagunta, in ta yi ruku'u da sujada su kuma su yi mata biyayya. Abinda lokaci ba mu daman mu faɗa kenan, wanda ya zama daidai a ciki Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.